Abubuwa ne guda biyu, Malaliyu, tunda a matsayinsa na uba an masa ba daidai ba, waɗanda suke ganin kima da daraja da mutuncinsa ya kai, dama za su zo su ne domin ba shi haƙuri, wasu dannar ƙirji, wasu kuma za su zo ne akan cewar sun yarda ba a yi masa daidai ba, amma suna ba shi haƙuri, kuma za a yi ƙoƙarin gyarawa. Kafin ma ya zo shi, a tsohon gwamnan jihar Kwara, tsohon shugaban majalisar dattawa ta ƙasa Abubakar Bukola Saraki ai ya zo jiya. Shi ma gwamnan jihar Oyo, wadda shine ake tunanin da kafin kotu ta dakatar da convention za a yi a jiharsa, gwamna Oluseyi Makinde, sun shiga sun yi tattaunawa akalla ta awa 1 da minti 13, sannan ya fito. Ya zo da mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa mai wakiltar yankin kudu na Najeriya, da ma'ajin kuɗi na jam'iyyar, da mai kula da harkokin kuɗi na jam'iyyar. Ƙarfe 2:09 alkali ya zauna kuma aka fara shari'a, kuma alhamdulillahi ga abin da kotu ta ce. Ta ce a ba da a soke wannan zaɓe kuma kar ma a yi wannan taro na gobe. In kuma an yi, to an yi gini ne akan ruwa.
Dannar ƙirjin da aka zo yi masa, shin ya karɓa ko kuma zai ci gaba da bin kadinsa har sai an tabbatar da an shiga zaɓen, wato ya shiga zaɓen ya yi duk abin da ita kotu ta umarta?
Eh to, wannan kuma ai kaga abu ne da ya rage zaɓinsa da zaɓin waɗanda suke magoya bayansa da zaɓin al'umma da suke da tabbacin cewar idan ya zama shugaban jam'iyyar PDP zai yi wa jam'iyyar adalci, zai wa al'umma adalci, kuma zai yi ƙoƙarin tsako kitse daga wuta. Tunda yanzu dai in an yi taro ma zai zama taron zancen shan shayi ne kawai, tunda kotu ta ce bata yarda da wannan taro ba, kuma in an yi ma an yi aikin banza dukan mushe, sai dai a je a ɗauki wata matsaya ko a naɗa kiya tekas a dawo, sannan a zo a sake sabon lale.